Gurare sun yi maganinsa saboda sun tsaya, abinda suka yi gasa suka yi da Bature, abinda yake yi su ma suka koya suke yi, kamar Brazil ɗin nan da na gaya maka, kamar Koriya da sauran ƙasashe irin waɗannan. To sai irin kamar Najeriya, kamar Afirka ta Kudu, kamar wane ne, sai sun tashi su ma sun koyo abin da Turawa suke yi nasu da kansu, ba wai a koya sabo ba, a koyo wanda Turawa suka yi, su zo a kafa shi, su ma nemi Turawan da za su haɗa kai da su, su zo a kwashi dukiyar tasu, a yi kashi mu raba. Ai abin da China suka yi kenan. Yanzu China, na je China yau shekara 50 da wajen 58 kenan na je China. Lokacin da na je China, wallahi abin da ya bani mamaki, 'yan matan jami'a su suke ake aiki da su, ake ba su diga su saro ƙasa, ake ba su kwanan sarki su ɗauko ƙasa daga gurin da aka saro ta su kai inda za a yi titi su zubar. Wa'yansu 'yan mata su kuma da shebur da abin dandaɓe su baza ƙasar, su dandaɓe ƙasar. Sannan daga baya a kawo mutuka, wannan kasan mutuka da ita ce rola ta bi, sannan a titi. Lokacin wala in muka tafi ganin ƙasa, yawon ganin ƙasa, muka je guri mai tudu, idan muka hau za a yi amfani da man motar a hau tudu, amma za a yi gangara, muna gama hawa sai a kashe injin mota, sai a bar ta sululu ta gangara, don ba su da kuɗin da mota za ta sha mai na zuwa da dawowa. Amma yau a duniyar nan ta Allah, saboda tsayawar da mutanen China suka yi a wajen magana arziki da cin gaban rayuwa, daga Amerika wacce take da shekara wajen 300 da fara nata, da China wacce take ko shekara 100 ba ta yi ba, daga Amerika sai China. Kuma an yi ittifaki nan da shekara 10 ga zuwa 20 China za ta wuce Amerika. To dole mutane sai sun dawo sun yi wannan. In sun yi wannan, babu shakka za su fita daga cikin halin da suke ciki, za su yi arziki, za su samu abinci, za su samu komai da komai da rayuwa take buƙata.
To su baka ganin kaman su, kaman yanda a masu mulkin mallakan suke har a halin yanzu ma akwai abubuwa da suke buƙata a ƙasashen nan. Sai na ga a Najeriya mafi yawancin wurare da ake irin waɗannan tashin hankalin, zaka ga akwai arzikin ƙasa a gurin.
Akwai arziki, eh.
Ko wurin ko mai ne, ko gwal ne, ko wani abu makamancin haka, sai ka ga nan ake kashe-kashe. To me yasa haka?
Ba nan ƙasa ba, gaskiya ne. Wannan kayan matashiya ne da magana tambayar ka ta farko. Rashin zama lafiyan nan, su ma 'yan mulkin mallaka suna daga cikin waɗanda suke haddasa wannan rashin zaman lafiya. Domin a je Najeriya waje ɗaya, akwai ƙasar Afghanistan. Yau Afghanistan an yi shekaru wajen 50, 60, ban yi bincike na ga tun da shekara aka fara, yau shekara da, amma ban da yaƙi ba abin da ake yi. Kuma yaƙin nan duk Turawa da 'yan mulkin mallaka su waɗanda suke ƙoƙarin kwasar arzikin Afghanistan su suke haddasa su. Makaman da ake yaƙi ake kashe juna da su, ai ba Afghanistan ake yi ba, a can ƙasashen Turawa ake shigo da su, su suke zuwa suke samun 'yan ƙasa su ba su, su je su yaƙi kansu. Kai, ba Afghanistan ba, lokacin da Congo tana ƙarƙashin Belgium, aka samu ɗan ƙasa mai kishin ƙasa, Patrice Lumumba, aka zaɓe shi ya zama shine prime minister na wannan ƙasa. Ai daga da aka tayar da tashin hankali, ƙarshe sai da aka sa 'yan ƙasar da kansu suka kama Patrice Lumumba suka kashe shi. Patrice Lumumba ya ɓullo Ya ci zaɓe wajen hijira ta 1960, yau shekara 58 kenan. Har zuwa yau, tun daga 1960 har zuwa yau, faɗa ake yi a ƙasar Congo. Wa'annan ƙabilu suna kashe wa'annan, wa'annan mutane suna kashe wa'annan, ba ranar dainawa. Wallahi daga waje ake zuwa ake koya musu, ake cinna musu wannan wuta. Mu ma tamu tana da wannan nasibi, tana da ra'ayin mutanen ƙasa. Lokacin da kwanakin baya ko watannin baya, wance shekarun baya, da waɗansu jami'an jami'ar university ta Maiduguri aka ɗauke su suka tafi zuwa su binciko waɗansu abubuwa, aka bi su cikin daji aka kakkashe su. Abin da ake nema, za a je a binciko arzikin da ake da shi a ƙarƙashin ƙasa, mai da sauran ma'adinai. Aka je aka kakkashe su. Wallahi lokacin da aka yi wannan, in gaya maka abin da ya zo zuciyata wannan, don an zo an ce Boko Haram ne, amma daga abin da raina ya riya mun, to ina ganin akwai hannun ƙasashen waje a ciki. Dalili, har kwanan nan na gaya wani, na ce anya rigiman nan wacce aka kashe mutanen jami'an nan na Maiduguri, anya ba gwamnatin Faransa ko Faransawa suka haddasa ta ba? Domin me? Domin maƙotanmu Niger, Chadi, Kamaru suna da mai, suna da gas, kuma kamfanonin Faransa su suke cin moriyarsa. Aka zo aka ce mu namu a je a dubo a samo waɗannan abubuwa. Sai in an samo su sun tabbata ana da su, za mu zama kishiyar ba na Chadi da Kamaru da Niger ba, a kishiyar Faranshi da Faransawa da suke haƙon wannan arzikin ƙarƙashin ƙasa a wannan ƙasashe. Saboda haka da su ake rigima. Duk rigiman nan da kake gani, ana zuwa ne ana ziga da talauci da rashin ilimi da ya sa sai a zo a ɗora ka akan abin da ba gaskiya ba. To kuma unfortunately ƙasashenmu na wanda muke ci baya, sai ka tarar ma da mai ilimin da jahilin duk tunaninsu iri ɗaya. Wallahi tallahi, a siyasance ina na sha ganin professor mai ra'ayi daidai da na ɗan balangu. Na san su daidai, ba zan iya faɗin sunansu ba dan kansu ce za ci mutunci su. Amma mutum professor ne, amma a siyasance wala irin basirarsa da fahimtarsa daidai da ɗan koli ko mai balangu ko mai yanka rake yana sayarwa. Akwai wannan problem ɗin. Saboda haka gaskiya ne, 'yan mulkin mallaka suna angiza wannan gobara da take cin take tada mu sakat.
Ta ko dai za a bi ta cewar marigayi Maitama da ya ce ai ƙasar nan sai an yi revolution ne kawai.
Eh, ai revolution, Allah ji kan Maitama ya kai rahama kabarinsa. Shi Maitama ɗan siyasa ne, abokina ne tun muna yara, amma shi bai karanta revolution ba, ni ko na karanta. Wanda suka san revolution ba sa san a yi revolution sai in an san abin da za a yi revolution a kansa. Duk wanda yake cewa za a yi revolution ko a yi revolution, to in ba karanta revolution ya san akan me ake yi, to ƙara afkawa cikin halaka yake. Zan maka misali wanda za ka fahimta gwari-gwari. Ka san akwai abin da ya faru kwanan nan, ana kiransa Arab Spring. Menene revolution? Tawaye. Tawayen da aka yi a ƙasar Larabawa, wanda aka fara da ƙasar Tunis, ya kewaya, ya kewaya, ya zama Wace ƙasar Larabawa ce wannan tawaye ya kawo mata maslaha? Babu. Da ƙasar ba da ta yi gaba, ta ɗan fara ci gaba, ƙasar Masar, sai baya aka bai da ita. Saboda haka revolution, yes, amma yana da manufa. Ba ku za ka yi revolution ba sai ka san manufa, sai ka karance shi, ka san me ake nufi da revolution. Ba kawai don abu ya baka haushi ka ce a yi tawaye. To in kai tawaye sai ka tara gwamma jiya da yau. Kar a yi tawaye sai an san mai tawaye zai haifa.
Misali, mun ga inda aka yi revolution a zamanin nan, irin kamar Iranian Revolution, wanda ya haifar musu da ci gaba da bunƙasa da ci
Ai, su sun san abin da su da manufa suka yi, sai suka tanade shi. Yau a Iran ana yin makami irin wadda Amerika da Rasha suke takama da shi, da ba su da shi. Sun iya, suna yin motoci, suna yin jirgin ƙasa, suna yin. So shi ne nake cewa kar ka yi revolution sai ka san abin da za ka yi da shi. Kar ka ɗauki makami sai ka san abin da za ka sara da shi. Amma ba kawai sai ka je ka sari wani ka kashe shi ba Garba, wanda ba ruwansa, bai san hawa bai san sauka.
To a halin yanzu a Najeriya akwai mutane irinku irinku waɗanda duk da ba su da yawa dai haka. To me yasa ba ku iya zuwa ku sake tattaruwa haka ku nema ma ƙasan mafita ba?
To, irina irina, lokacin da muka fara muna da ƙuruciya. Na shiga siyasa ina ɗan shekara 25 ko da shida. Sauran irina irina ɗin, Maitama na girme da shekara 2, amma ya riga ni ma shiga siyasa. Shehu Shagari shekara 1 aka haife mu. Ga su nan, ga su nan, dukkaninsu sun tsufa. Ku na bayanmu da muka haifa, ai wannan yanzu na fara abu tun ina ɗan shekara 25 ko da shida, in zo yanzu ina shekara 93 ina yi, ai ba a yi mun adalci ba. Ina 'ya'yan da na haifa? Ina jikokina? To duk irin yamu yamu ɗin muna nan, amma number one, kamar yadda ka faɗa, sun ƙare. Yanzu a unguwarmu, sa'ana da wanda ya girme ni, wallahi mun zauna muna lissafi, ba mu fi mu 10 wani abu ba. A nan unguwan nan, ka san dai ba nan aka haife ni ba, zuwa ne daga cikin gari da na taso nan saboda ba guri da zan sami gida mai faɗi ya ɗauki iyalina. Mu 'yan birnin Kano da muka dawo nan muka zauna muka yi kaka gida, mu biyar ne ko shida sa'o'in juna da na sani. Akwai Baba na Begu, akwai Alhaji Ɗan Ladidi, akwai ni, akwai Sani Buhari Daura, akwai wane ne kuma, akwai Miko Abdallah, akwai wane ne. Yanzu dai guda mu shida ko bakwai nan da muka fito daga birni muka zama kaka gida a nan, duk sun mutu, sai ni kaɗai na rage da rai. To in ka koma duk inda ka je, ba nan Kano ba, je ka Sokoto, je ka Borno, je ka Lagos, je ka Enugu, je ka duk inda ka je ka tadda irin mu, sa'o'in mu sun mutu. Yanzu misali a ƙasar Inyamurai, wallahi wanda na sani mun yi siyasa da shi yana da rai, wanda zan iya tunawa farar ɗaya mutum ɗaya ne, in ba Zulki Amaechi. A ƙasar Yarbawa akwai su, suna da wajen uku ko biyar wanda muka taso muna abin da su. Akwai Ayo Fasanmi, akwai Ayo Adebanjo, akwai wane ne haka dai. Duk inda ka je nema sai ka ta lalibe ka kasa samun wanda za ka guda biyar da za ka ƙidaya. Saboda haka ba mu mun riga mu. Abin bakin ciki shine ku da muka haifa ba ku gaje mu ba, so kuke yi mi rawa mu mi taku.
To ba za mu iya ba ko da muna so mu yi. Abin da za yi maganin wannan, ku ɗinnan da muka haifa, ku ne kuma yadda muka yi zuciya muka fito muka shi kundun bala muka fada siyasa ta kishin ƙasa ta mu gina ƙasa, ku ya kamata kuma ku yi irin wannan, sannan a samu ku maye gurbinmu. Ba ka mun mutu shi kenan ku rasa. Hirar nan da muka yi da kai yanzu, na rantse da Allah, a duk faɗin arewa nan ba za ka samu mutum 10 da za ku hira da shi aka ba. In yana da ran mai da shekarun, ba shi da jimirin, ko ba shi da ƙwarewar, ko ba shi da faɗi tashi, ko haka dai. Saboda haka abin da ya kamata ku na baya ku ƙuduri aniya ku ga abin da mu na gaba muka yi, inda muka gaza, ya za ku maye gurbin, don kada irin ya ƙare. In ya ƙare fa an shiga uku, kuma ƙarewa yake.
Haka ne. To, sai a ƙarshe shawarwarin da kake daga 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
Shawarwarin da nake da su suna da yawa, amma muhimmiyar shawara ita ce 'yan Najeriya su yadda ba su da wata ƙasa sai Najeriya, su haɗa kansu. Ba abin da za ka iya yi in baka haɗa kai ba. Akwai wani mai waƙa muna yara yana Allah wajen tsintsiyar da ba ta shara. To me amfanin tsintsiya? Ai tsintsiya ta yi shara, ai amfanin ta kenan. Ita kuma za ta iya yin shara ba sai ka haɗa da wannan tsintsiya da wancan tsintsiya da wannan, ka ɗaure su. In baka haɗa su guri ɗaya ba ka ɗaure su, ba su yi ta shara ba. Saboda haka 'yan Najeriya sai sun haɗa kansu, sun kuma dubi menene Najeriya take buƙata, su yi ƙoƙari da masu ilimin da marasa ilimin su haɗa kai, a yi ƙoƙarin abin da take buƙatar nan a bayyana shi dalla-dalla, fito da shi, a yi ƙoƙarin saninsa, a yi ƙoƙarin yaya za a yi a yi maganin abin da ya damu ƙasa. Don baka san cuta ba, ko likita in ka je sai ya ɗauki abun kunna saka a kunnen nan, ya shafa jikinka da kanka da ƙirjinka da ina ne, sannan ka gaya masa abin da ke da, sannan ya gano abin da ke damunka, sannan ya ga wani magani zai maka, zai baka ka sha kai ba abin ya warke. In ba a san cuta ba, ba za a iya maganinta ba. 'Yan Najeriya ya kamata su haɗa kai, masu ilimi su sanar da marasa ilimi, su ba masu ilimi su daina tunanin ilimi kawai don su su samu makami. Domin abin da mafiya yawan 'yan Najeriya suke yi na neman ilimi ba don su gina ƙasarsu ba ne, a'a, sai don su samu certificate, su samu digiri ta ɗaya, ta biyu, ta uku, don su samu aiki mai albashi mai tsoka, ba don su gina ƙasarsu su mai da ita wata abu ba. Kuma waɗanda Turawan da duk muke magana, irin waɗannan masu ilimin su ne suka tashi suka yi tafi ƙasashe da Columbus jin labari ya akwai Amerika, ya tafi ce sai ya gano ta, ya je ya gano ta, ya gaya mutane, kai wannan akwai arziki a gurin, ku taho. Suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya, aka je aka riƙa tono arzikin aka har ta zama wannan ƙasar da ta zama babbar ƙasa. Australia shi aka ce barayi aka suna damun Turawa, aka riƙa ɗaukar su ana kai su can ana jinkewa. Daga baya suka koyi sana'a, ta zama yanzu Australia da America da Ingila kunnen su ɗaya wajen ci gaba. Saboda haka dole sai masu ilimi sun dubi abin da ya damu ƙasarsu, sun kuma yi tunanin me za a yi a yi maganinsa, sun sanar da waɗanda ba su sani ba, sannan za a yi maganinsa. Da na gaya maka, ina takaici cewa in ga profesa amma da shi da ɗan balangu ra'ayinsu ɗaya a siyasa. Saboda me? Saboda ya ɗauka siyasa ba ruwansa da ita. To ko za a je lokacin da ba zai samu aikin da yake samu albashin ba. Me zai yi? Yana da certificate ɗinsa, zai shi Ingila, za shi Faransa, za shi Amerika, sai ya gudu. To in ka je Ingila, za ka ɗauki Najeriya ne ka kai ta Ingila? Kuma an ce jiji lahira.
To, a taƙaice dai abin da zan gaya muku kenan. Shawarar da zan bayar ita ce a haɗa kai, a yi kishin ƙasa, a nemi me ya damu ƙasa, a nemi me maganinsa. In an yi wannan, a hankali a hankali Allah zai sa mu samu bakin zaren.
Allah ya saka da alheri. Mun gode ƙwarai da gaske. Masha Allah.
Madalla.